To da ɗaya wannan ƙirƙira ne. Wa mimma karama Allah bi kutubul aktabi, kutubin kutubai. Sannan abinda zan faɗa na biyu, kalman kutubin kutubai, akwai wani salon zance, akwai wani salon zance daga wajen falsafa, 'yan falasifa da masihiya, kristoci da tijaniya, sun zo daidai a ibaran wannan maganar. Ka fahimci kalma ta ibaran wannan din, ma'anan ibaran a gurin dukansu uku guda ɗaya ne. Yadda suka amfani da ibaran, lafazin ne suka sha bamban. Nan maka da hurriya in ka bugo ka ce ba haka bane ba. A wajen 'yan falsafa, falasifa, kwata ko kuma shiga haka ga haƙƙin Allah cikin rububiyya da uluhiyya, a wajen 'yan falsafa suna kira shi al'aklul awwal. Al'aklul awwal. To al'aklul awwal a wajen sufaye, a wajen 'yan falsafa, babu bambanci tsakanin al'aklul awwal da alkalima da yake wajen kristoci. Abinda kalma suke jingina ma kalma tana yi, mai matsayin kalma yake yi, daidai yake da wanda yake da al'aklul awwal yake yi. Sannan kuma na uku a wajen sufaye shine kutubi, musamman kutubin kutubai. Waɗannan kalmomin guda uku, kalma ce kawai bambanci. A wajen 'yan falsafa al'aklul awwal, a wajen kristoci alkalima, a wajen sufaye musamman tijaniya kutubul aktab. Waɗannan guda uku, menene bambancin aikinsu da na Allah? Me suka gaza cikin aikin Allah? Wannan shi ne farfajiyar ta ɗaya kenan.